وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan asbahi mai albarka, safiyar Juma'a. A yau muna 13, idan na faɗa daidai, ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda shine ya dace da 7 ga watan 11 miladiya ta 2025, idan har hakan ya tabbata bisa tarihi. A ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Alfusul fi Siratin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na babban malaminmu Ibn Kathir rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 23 a cikin wannan littafi. Makon da ya gabata muna karatu akan gabar hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, har muka gangaro a fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu radiyallahu anhu daga gidan Sayyidina Abubakar zuwa Ghari Thawr, shine Gharu Hira'in, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sharri da kaidin makiya, su ne mushrikai. Har muka ɗauko bayani akan gabar da su waɗannan kafirai suka samu labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya riga ya fita, kuma suka tabbatar cewa Abubakar tare suka tafi, domin da aka je ba a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da su waɗannan matasa da aka je aka sa suka tsaya a ƙofar ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa wakilcin kowace ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa. To bayan sun shiga cikin ɗakin suka tarar da Sayyidina Ali radiyallahu an, suka tambaye shi ina manzon Allah, sai ce ban sani ba. Ina Muhammad, ya ce ni ma ban sani ba, la adri, ni ma ban sani ba. Wanda da wannan malamai suka ce a wasu lokuta ya halatta mutum ya faɗi maganar da ba haka take ba, in ya kasance wannan maganar difa'i ne akan addinin Allah. To ko ina ganin ai babu wani difa'i da kariya da zaka ba addinin Allah irin ka bawa addinin Allah kariya ta hanyar bawa manzon Allah kariya. Babu wata kariya da tafi wannan. To da haka dan kar Sayyidina Ali ya ce a ai ya fita ya tafi hijira, kaga ya ba da liket a bishi, sai ce la adri, tare da ya sani din. Ga wannan yayi daidai da irin abin da ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya shiga ɗakin gumaka da babansa da mutanensa suke bautawa, ya je faffasa su gaba ɗaya, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum. Da suka dawo suka ga barnar da aka yi, suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Har aka kira Annabi Ibrahim suka ce da shi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai Ibrahim kai ne wanda ka wannan aika aika ga allolinmu? Subhanallah, wai alloli fa, Allah kuma gashi an faffasa shi. Sai ce da su a'a, bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ni ba ni ne ba, ga babban sunan kuna ganin sa da makami a fusace yana ta huci, tambaye shi la'alla shi ya musu wannan abu. Fas'aluhum, ku tambaye su in kanu yantiqun, in za su iya muku magana. Wato amsa ya ba su tare da wani isgilanci dan ya zamto kamar kama yawa da mutum magana da zai fahimci ashe yana cikin hauka da tumasanci ma bai sani ba. To kaga Annabi Ibrahim ai asalin shi ya fasa wannan gumakan, eh?
Amma sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Nan zaka ce Ibrahim yayi ƙarya? A'a, saboda ai matsala ce ta kan tauhidi, kadaita Allah da kawar da duk abin da yake shirka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda suka je wucewa da matarsa Saratu ta wani gari, kuma ya samu labari akwai sarki azzalimi a garin. Shi ɗabi'arsa duk wanda ya zo da matarsa, shi shaidancinsa na matan aure ne. In dai ka taho da matarka za ku gilma ta garin nan, sai ya ƙwace ta, in dai matarka ce. Amma idan ba matarka ba ce, a ce kawai girlfriend ɗinka ce, kawai ƙawarka ce ko na, to sai ce a wannan ku wuce kawai, ai masoya ne. To sai ce idan mun shiga wannan garin za su kira ki, in sun kirawo ki sun ja ki gefe, ki ce ke ‘yar uwata ce, ƙanwata ce. Haka ya gaya wa Saratu. Kuma suka shiga, kuma haka aka yi, har ma ta kai ta kawo da ta je ta amsa musu wannan tambaya, ta ce ita ‘yar uwarsa ce. Sai sarkin garin ya ba ta Hajara a matsayin baiwa, ce ga wannan ki je ta miki hidima. Ana aka samu babar Annabi Isma'il, Annabi Isma'il alaihi salam. To kaga wannan ma ai matarsa ce, ce a ce kanwarsa ce, amma wannan bai da zunubi a gurin Allah. Dalili saboda mai difa'i ne akan iyali. Saboda haka shi yasa hatta malam mai Ahlari da ya zo bayanin wa ya harumu alaihi alkadhibu, ai mun karanta Ahlari waccan shekarar a masallaci, sai ya ce me, amma ƙarya ta kasu da yawa. Akwai ƙarya muharrama, akwai ƙarya mustahabba, akwai ƙarya wajiba ma, akwai ƙaryar da dole ma ka yi ta. Limadha? Lil maslahati, saboda maslaha. Yawa, sai kamar ya ce, shi yasa ya ce kalkadhibi lizawjati, kamar ƙarya ga matarka a gabar da ka san in baka yi magana, in baka faɗi, in ka faɗi maganar yadda take, za ta hankali zai tashi. To ba buƙatar haka. Ƙarfe 9:30, 10, hello, ranka ya daɗe, kana ina har yanzu? Ce eh, wallahi kin san al'amuran ne sai haƙuri, nawa kin ga wani mitin muke, wata da'awa za a tafi ake, ba fa da ni nake ba, misali nake ba. Yawa, eh, cikin ganin na yanzu haka wasu kayanmu ne za su zo, alhalin kuma kana gurin abokiyar zamanta wadda kake sa ran ta shigo ta taya ta zama a cikin gida. Yanzu ka ce da ita ina gurin wance, ka san babu zaman lafiya. Saboda haka sai a dan maslaha sai a ina gari kaza shikenan, ko kuma ma ka ce ina guri kaza, kawai wani al'amari ya riƙe ni shikenan, ba shikenan ba, a mota ta dan samu matsala, ina hanya ga nan towa, a'a kaza da kaza. Wannan ya ce dukkan kadhibi lizawjati, kamar kai wa matarka maganar da ba haka take ba, amma asali kana nufin maslaha a zuciyarka, kada a zo a samu abin da zai motsa kishi, wani abu ya zo ya faru, ko ba haka ba ne? Domin ka ce kana wajen wanci shikenan, in ka tashi ka ci abinci a can kafin ka tawo, kuma ka zo ka tabbatar da gaske take, ta ma ba almajiri abinci kuma baka ci ba, kaga ba za a zauna lafiya ba. Domin dole zuciya ce da kai sai ta kai ka zuwa ga wani al'amari da za a samu bacin rai. Allah ya mana tawfiki. To shi yasa shi ma Sayyidina Ali sai ce la adri, ban sani ba. To shine tun daga nan suka fahimci manzo Allah sallallahu ya fita. To sai suka ga duk garin Makka ba inda manzon Allah zai samu mafaka sai gidan Abubakar. Na haka daga nan gurin gidan Sayyidina Abubakar suka tafi. A ga wannan ba karamar shaida bace wa Abubakar radiyallahu an, a ce in dai ba a samu annabi ba a gidansa, to yana wajen Sayyidina Abubakar. Shi yasa mun karanta hadisin na Aisha wancan satin, take cewa Abubakar ya kasance kullum sai ya zo gidan annabi, imma bukuratan imma wa imma ashiyan, ko ya zo da sassa da sanyin safiya haka da hantsi, ko kuma ya zo da yamma gefin magariba ko bayan magariba. Ta ce amma ran da ya za a yi hijira sai ya zo mai bilhajira, sai ya zo tsakar rana ta yi zawali. Ta ce tun daga nan Abubakar da aka ce ga manzon Allah ya zo, ya ce kai, hunaka amrun hadatha, ya ce tabbas akwai abin da yake faruwa, saboda manzon Allah bai saba zuwa a wannan lokacin ba. To kaga da suka gangara suka tafi gidan Sayyidina Abubakar, suka ce, aka ce ai shi ma baya nan, suka ce to yanzu duk yadda aka yi tare suka fita. To a lokacin ne sai kasance sun tafi neman manzon Allah a kogon Hira. Shine dama ƙarshen karatu mu na wancan satin muka karanto ayar illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ko Allah ya ce in ba ku taimake shi ba to ku sani ubangijinsa ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, yayin da kafirai suka fito dan neman sa lokacin suna susu biyu, idh huma fil ghari, yayin da suke cikin kogo. Kaga Allah sai amfani da damirin mutum biyu, thaniya ithnaini idh huma, wannan yake nuna maka Abubakar ya zo cikin Qur'ani, sai dai sunansa bai zo ba, amma mai damirinsa ya zo. Domin duk duniya ba za ka fassara wannan ayar Idh huma fil ghari, ka ɗauke ta ka ɗora akan wani in ba sayyidina Abubakar ba, yayin da su biyu suke cikin kogo. Idh yaqulu li sahibihi, yayin da ya ce da abokinsa. Ku duba ku ga wata daraja, Allah da kansa da harshen Qur'ani ya tabbatar da cewa abotar Abubakar da ta manzon Allah sahihiya ce, ingantacciya ce. Li sahibihi, yayin da ya ce da abokinsa, shi wa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tahzan, kar ka damu, inna Allah ma'ana, lallai Allah yana tare da mu. Wannan ya faru ne lokacin da sayyidina Abubakar ya ɗimauce, domin kunnuwansu suna cike da takun sahun kafar kafiran nan, suna jin takun tafiyarsu dub dub dub, kaga alamar kusancin ya kai inda ya kai. Har ma sayyidina Abubakar yake cewa, ya Rasulullah, law anna ahaduhum nazara mawdi'a qadamaihi la ra'ana. Ce wallahi ya Rasulullah, da ɗaya zai sunkuya sosai ya kalli mawdi'a qadamaihi, bigiran da kafafuwansa suke haka, da sai ya hango mu, yana yin ƙasa da kansa zai gan mu. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce da shi, da sai manzo Allah sallallahu ya ce da sayyidina Abubakar, ya Aba Bakrin, ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma. Me kake zato, me tsammanin ka da mutum biyun da Allah ne na ukun su? Mutum biyu ne, na ukun su shine Allah. Kai ka san an gama duk wani security da tsaro da nutsuwar zuciya ta gama samuwa a gurin nan, domin yaƙinan Allah zai kare su. To amma me yasa sayyidina Abubakar sai da ya razana har wannan abin ya faru? Shine misalin da muka yi wancan satin. Ita fa nasara Allah a ƙarshen lamari take zuwa. Sai dan adam ya ɗeba tsammani, ai kawai an ganni an kama ni, kawai sai Allah ya zo ya kuɓutar da shi, dan Allah ya nuna masa cewa me, wato shine alwahabu. An ce alwahab shine wanda yake ya wato al'aziz mabuwayi ko, to alwahabu buwayar ta fita al'azizu. Saboda ka iya samun Allah al'azizu kuma ka samu wani ɗan adam ma ya buwaye ka. To in ka samu wa ɗan adam al'aziz mabuwayi ko, to ba za ka samu alwahabu cikin ɗan adam ba, babu shi. Domin alwahabu a'la min al'aziz. Aikin da Wahabu zai yi, azizu ba zai iya ba. Kamar yanzu ne ka zo ka ce, kawai ka zo ka ce shugaban ƙasar Najeriya ba shine lamba ɗaya ba, kes ya bar nan, ya bar nan, ya bar nan, har aje teburin shugaban ƙasa ya kalla ya ce kai, wannan ba abin da zan iya yi a kai. Shugaban ƙasa ce wannan al'amarin gaskiya ya fi ƙarfi, ni ba zan iya komai ba, kawai aje duk ma me za a yi. To kaga abu ya je Sidratul Muntaha. To daga nan aikin al'azizu ya ƙare. To na gaba wanda zai yi wannan aikin shine Allah Tabaraka wa ta'ala. An yi, an yi, an yi, an yi, an buga, an buga, an buga, sai ya ce kai, wannan abun ba za mu taɓa wannan ba. Shi yasa da yawa abin da yake faruwa yau a duniya, musamman ƙadiyya da ta ɗan taso a wannan kwanakin, abin da ya shafi matsalan kasan Amerika da sauransu da waye, wato za ka samu din ni'imar duniya, ta duniya fa, ban ce ta lahira ba, ni'ima dai ta duniya, Allah ya yi wa bature ita, tana hannunsa duniyar. Amma har yau abin da Allah ya gajiyar da bature a kai, bai daina wahal da shi a kai ba, shine bature ya kasa kallon jiya da shekaran jiya ya gano cewa addinin Allah ya fi ƙarfinsa. Har yau Allah ya makantar da shi daga wannan. Da haka kullum tunaninsa ya ƙare da wahala akan ya zai disashe wannan addinin, kuma wallahi ba zai iya ba, ba zai taɓa iyawa ba, saboda Allah ne da nassin Qur'ani ya faɗi wannan, inna lanansuru rusulana wallazina amanu. To saboda haka da zai fahimta ya kalli jiya da shekaran jiya me ya faru, da ya shafa ma kansa ruwan sanyi, ya haƙura, ya ce kai, wannan abin barin aje. Amma kullum ba zai daina ba, saboda ka'ida ce Bahaushe ce, wanda Allah ya yanka wa kazar wahala dole sai ya fige ta. Da haka madadin ya koma can ya ci gaba da kafircin sama da abubuwansa, ya mai da hankalinsa na technology da ya saka 80% na tunaninsa akan ya zai disashe wannan hasken, kuma ba zai disa su ba. To kaga wannan kawai wani ukuba ne da hukunci dan Allah ya so ya wa dan adam tun a duniya zai masa. Allah ya dasa zuciyarka akan wani abu, ka sa hassadarka akai, ka hana kanka bacci, kuma abin nan duk yadda za ka yi makirci a kansa, wallahi Allah ba zai taɓa canja shi ba. Sunnatallahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ai da addinin Allah zai disa shi ba sira muke karanta ba. Ai wanda suka fika kafirci da makirci ga su suna ta kulle kulle akai, amma me Allah ya warware shirin su. To ina kuma ga kai? Kuma su waɗannan da kake gani Hum ashaddu minka quwwatan wa aktharu jam'a, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, kallazina min qablihim kanu ashadda minkum quwwatan wa aktharu amwalan wa auladan. Duk sun fika abin da kake tunani na yanzu, da kake tunanin ƙarfin mulki da kaza da kaza, amma ba su wannan ba. To me wannan? Wannan yana ƙara nuna musulmi su tabbatar da yaƙini cewa ba falalibe suke a cikin duhu ba, tabbaci ne da su a cikin haske. Saboda gashi an yi, an yi, an yi, amma ba zai yiwu ba. To yanzu ma dai abin da suka ɗauko, na'am, ba fatan musiba ake da fitina ba, kuma tabbas za a yi asarar rayuka, za a tashi hankali, tattalin arziki zai taɓu, amma fa sunnar Allah ba ta canza ba. Musuluncin na nan, masu yinsa suna nan. Da haka abin da ya faru da jiya da shekaran jiya shine dai zai faru a yau. Shi sa zaka ji malamai masana wanda suke ta'aliki da sharhi, ba 'yan fashin bakin rediyo da abubuwa na jaridu da kaza, malamai rabbaniyun na Allah, zaka ji suna gaya maka wannan abin kar ka tashi hankalinka, ba abin tashin hankali a cikin wannan al'amarin. Saboda me? Saboda duk wanda ya san Alkur'ani ya fahimce shi, to ya san cewa wannan abin dama ba zai gushe ba, duniya ba za ta gushe ba akan wannan tafarkin ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Kai yanzu kana tunanin daga nan zuwa alkiyama wai duniya za ta zauna lafiya? Ai ka yaudar kanka. Ai hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan duka mai hankali ake wa shimfiɗa da sharan fagen ya san cewa wannan tafiyar da yake kan hanya da annabi ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil, an fa kusa zuwa tasha fa, an fara hasashen inda za a sauka, ma'ana alkiyama ta kusa. Domin kai yanzu kai kake ganin ta a nesa. Shi sa Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ko tunaninka shekara 100 ko 200 ko 500 ko 1000 kaza, a gurin Allah qarib, ta kusa zuwa. Kuma ko da a ce ka kai ta shekaru ɗaruruwa, nawa ne naka a ciki? Eh? Shekara 100 za ka yi a duniya, yanzu ka ci 32 ko da uku misali, saura 70 ko 60 da wani abu. To tana karewa, kai taka ta kare yanzu. Duk ragowar da za a yi ba taka bace, ba zamaninka ba ne, ba generation ɗinka ba, naka bai da alaka da kai, baka da alaka da shi. Kai yanzu kiyama ka ta tsaya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare mana jininmu da ya tsare addininmu da jininmu da dukiyarmu da mutuncinmu. Allah subhanahu wataala ya ƙara ba musulunci kariya a duk inda yake. Amma muna tabbatar da duk inda Amerika da ma duk wata ƙasa ta duniya take tunanin za ta farmaki musulunci, to Allah ba zai gushe ba. Idan Amerika ta kawo farmaki ko wata ƙasa, to Allah sai ya tashi Hamas a wannan gurin. Yanzu ba gashi nan ba, sun taɓa tunanin cewa ba za su ƙarar da birnin Gaza a cikin sati ɗaya ba, ba su taɓa wannan tunanin. Daga ran da suka fara kai farmaki Gaza, har a zuciyarsu suna tunanin sati ɗaya sun gama da tsibirin Gaza gaba ɗaya. Amma yau ana maganar shekara 1 da wata 9, mutum miliyan 2 population kaɗai, miliyan 2 kaɗai, har yanzu ana maganar Allah subhanahu ta'ala ya kasa ba su nasara su ƙarar da waɗannan al'ummar. Eh na'am, sun yi barna, amma me, ba su ci nasara ba. Sannan kuma tsabar hauka da rashin hankali, wai ku ce za ku tunkari mutane miliyan 200 da wani abu. Kai kaddara ma arewan, eh mun ji arewan mu musulmi, a raba biyu da kudu da arewa, nawa za mu tashi? Akallan an ce miliyan 220, mu za mu ɗebi miliyan 120, wannan mafi karanci kenan. Shi yasa ake ta faɗa, ku tsaya ku gina ƙasa da yawa da tarbiyya da addini. Yanzu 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 shine wancan amsar wancan tunanin da aka zo aka gadar mana. Ba ana ta ihu ba tsawon shekaru, ku daina haihuwa, ku daina haifa 'ya'yan banza, ba kwa iya riƙe su kaza kaza. A'a, ba manufar shine a inganta tarbiyya, manufar shine kar a haihu saboda tsoron talauci, tattalin arziki, economics, kaza kaza kaza. To yau ne amfanin haihuwa za ta yi amfani a Najeriya idan Allah ba Allah kai kaddara, amma in hakan ta faru to za mu ga ranar haihuwa a yanzu, za mu ga ranar yawa da ake ta ƙoƙarin hana mu haihuwa, ake ta tunanin, aka shiga cikin tunanin 'yan boko mu marasa manufa wanda ba su yi ta da manufa ba. To kaga wannan yake nuna maka cewa yanzu inda abin da zai razanar da America ko na abu, wallahi yawan mu ne, shine abu na farko. Yawa shine abu na farko yanzu. Kuma China da shi ta gagara. Duk duniya yau China da shi take alfahari. Ai kwanan nan shugaban ƙasar ya fito ya yi maganganu. In ba su biyun nan ba wanda zai iya magana a duniya akan ƙasar China in ba shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Koriya ba. Su biyu ne, kuma dukkan su alfaharin su yawa ne. Yawa suke da shi. Al'umma rahama ce, al'umma ni'ima ce. Allah ta'ala ya sanar ya datar da mu, Allah ya ba mu kariya da kariyarsa.
To dan haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da Abubakar. To da suka zo suka wani abin ya faru, ya ce da shi ma zannuka bi ithnain lahu thalithuhuma. To sai kasance shi wannan Uraiqat da muka faɗa wancan satin, wannan wanda suka hayo shi jinga ya fitar da su ya ba su abin hawa, to sai zo musu bin rahilataini farakibahuma, suka hausu. Wa ardafa Abubakarin Amir bin Fuhaira wa sara Dailiyu amamahuma ala rahilatihi. To wannan shine gabar da muka tsaya a wancan satin. To bayan sun ci gaba da tafiya can kuma Makka, mushrikai can su Abu Jahal su wannan me suka yi? Da haka sai suka fara tunanin ya za a je a kamo su. Ai an ce sun fita, to ya za a kamo su? Da haka waja'alat Quraishun liman ja'a bi wahidin min Muhammadin wa Abubakarin mi'atul ibl. Da haka Quraishawa suka ce to, suka yi shela a garin Makka, suka ce duk wanda ya je ya kamo manzo Allah sallallahu da Abubakar, ko ya kamo ɗaya daga cikin su, domin sun san cewa ana kama Abubakar ya zo hannu, to manzo Allah sallallahu ya zo, saboda tare suke, ai tare suke. Da haka suka ce duk wanda ya kamo manzo Allah sallallahu ko ɗaya daga cikin su, ko shi ko Abubakar, an ba shi jajayen raƙuma guda 100. An ba shi jajayen raƙuma guda 100. To don haka suna jin wannan sai kowa ya bazama. Falamma marru bahya Mudlij, yayin da suka wuce ta wani gari, wannan Mudlij din nisba ce zuwa ga wata unguwa haka, kamar ka ce wani yanki, Mudlij din daga cikin yankuna hanya fita daga Makka zuwa Madina. Basara bihim Suraqa ibn Malik. To a lokacin ne Suraqatu ibn Malik ya gansu. To lokacin da Suraqatu ibn Malik ya gansu, bin Ju'shum sunan kakansa kenan, Sayyidu Mudlij. Shi kuma Suraqa a lokacin shi yake jagorantar yankin nan na Mudlij, kamar ka ce shine dagaci ko mai unguwa a wannan yankin na Mudlij din gaba ɗaya. Farakiba jawaduhu wa sara fi talabihim. Kawai sai ya hau kan dokinsa ya fita neman su, ya ci gaba da bin su, yana bibiyar su. Falamma qaruba minhum, yayin da ya kusa zuwa gashi ga su, yana hango su. Qaruba menene? Falamma qaruba minhum sami'a qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr yakthuru al-iltifat. Lokacin sai ya ji qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr, ma'ana sai ya ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi manzon Allah sallallahu alaihi wannan tafiya kawai karatu yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kenan kaga sunna ce in wani abu ya same ka wata doguwar tafiya, kawai kai ta motsa bakinka kana karanta Alqur'ani. Wannan sunna ce. Ko da ba za karanta ba, in kana cikin mota ka kunna sautin Qur'anin ka ci gaba da tafiya, kunna ka ci gaba da tafiya, saboda wannan zai taimaka zaka samu nutsuwar zuciya. Zaka samu nutsuwar zuciya. A ce zaka tafi Kano zuwa Abuja ko Kano, a ce ka kunna Qur'ani tun daga Kano har Abuja, kaga akalla dai daga Kano zuwa Abuja mafi karanci ya danganta da malamin da ka kunna, zaka saurari izu 10. Ya kafin ka je zaka ji izu 10 na Alqur'ani. Kaga ba kai tafiya a banza ba. Bakinka na istighfari da ambatan Allah, kunnanka na jin sautin Qur'ani, ko kuma in ka haddace yi tilawarsa. Wannan sai mutum ya samu alkhairi biyu, kuma Allah ya tsare shi daga dukkan sharri. Wata rana na taɓa yin tafiya a mota daga nan zuwa Wudil, zan je in ɗauko wani taki na gona. To kuma motar wallahi safaya ce a jikinta, taya guda ɗaya a jikinta safaya ce. Ina wuce kwanan Mariri sai ga error safety haka suna tsaye. Na zuwa na tsaya ni ma suka na zuke gilas, kuma sun ga tayar, domin ganin tayar ne ma yasa suka tsaye da ni haka suka wannan. Wallahi yana budewa sai ji Qur'ani nake ji a motar. Ce daga ina zuwa ina? Na ce nan Wudil zani. Ce amma ai ka wannan ce a abin nan ɗinka. Na ce eh, matsala ta samu jiya kuma ka samu ba a yi mata faci yau ba. Ce to Allah ya kiyaye. Ni dai kawai jikina ya kinan ya bani cewa kawai Alƙur'anin nan ne kawai, domin da wani abin ya ji ba wannan ba, kila sai ya ɓata lokaci mafi karanci kenan. To wannan yana daga cikin abin da yake jawo Allah subhanahu wataala ya tsare mutum, domin Qur'ani kariya ne ga dukkan sharri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam karatun Qur'ani yake a wannan tafiyar, a wannan tafiyar. Shi kuma Abubakar, wa Abubakar radiyallahu yakthuru al-iltifat, shi kuma a lokacin Sayyidina Abubakar yana yawan waiwayawa, tunda kaga ai wanda aka ce da kai ya fita ba a sani ba kuma ya tabbatar za a biyo a neme shi, kaga ai ya san he is wanted, Da haka zai dinga waiwaye yana ganin waye ya taho. Da haka yakthurul iltifat, ya yawaita waiwayawa, hadran ala rasulillah, ba fa wai dan kansa ba, a'a, jin tsoron kada a zo a cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba shi ba yake ji, manzon Allah yake ji sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam la yaltafitu, shi ko annabi tunda ya sa kansa gaba bai waiwayo ba, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Kaga kenan har yanzu ana nuna maka sayyidina Abubakar duk da annabi ya ce da shi la tahzan, amma ba zai iya raba zuciya Abubakar da wannan tsoron ba, saboda shi Abubakar ba annabi ba ne. Annabi annabi ne, amma shi ba shi ba ne. Shi manzo Allah ya san Allah fiye da Abubakar, da haka yaqinin sa ga Allah ya fi na Abubakar. Shine wala tahzan din, ko ba haka ba ne? Ba ma a sayyidina Abubakar ba, hatta annabawan ma ai a cikin su akwai annabin da Allah ya bashi garantin cewa ba zai a cutar da shi ba, amma hakan bai hana shi ya ji tsoro ba. Ana nufin tsoro na ɗabi'a zai iya faruwa akan kowa, zai iya faruwa akan kowa. Ai Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salam, tafi idhhab ila fir'auna innahu tagha. Amma a wata aya sai Annabi Musa ya ce ya rabbi inni akhafu an yukadhibun, ko inni akhafu an yaqtulun. Ya Allah, ina tsoron kar su kashe ni. Me yasa Annabi Musa ya gaya wa Allah wannan? Shin bai imani da Allah zai bashi kariya ba? A'a, tsoro ne na ɗabi'a wanda duk ɗan adam zai iya jin wannan. Inni akhafu an yukadhibun, ina jin tsoron kar su ƙaryata ni. Sai da Allah ya tabbatar masa cewa inni ma'akuma asma'u wa ara. To sannan Annabi Musa ya sa gaban sa ya tafi kan ya tinkari Fir'auna ba tare da wani jin tsoro ba. To da haka shi ma sayyidina Abubakar, manzo Allah sallam tun da ya juya fa la yaltafit, bai waiwaya ba. Fa qala Abubakar ya Rasulullah, hadha Suraqah ibn Malik qad rahiqana. Sai sayyidina Abubakar ya hango tahuwar Suraqa, sai ya ce ya manzan Allah, ga Suraqah ibn Malik nan ya kusa cin mana. Wannan ya tabbatar da cewa malamai suka ce ashe Suraqa sananne ne, sananne ne a cikin Larabawa. Naka Abubakar na ganin sa, kaga ai da bai san shi ba zai ce ga wani mutum, amma sai ya ce manzo Allah hadha Suraqah ibn Malik, wannan Suraqah ibn Malik ne. Malamai sun ce Suraqah ibn Malik a wato ɗaya ne daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan sahabbai ma kuwa ƙwarai da gaske. Kuma labarin da ya shahara da shi har ya zama yayi suna cikin sahabbai shine wannan qadiyar ta hijira, lokacin da ya biyo manzon Allah da Abubakar. Suka ce asalin Suraqatu bin Malik dan kabilar Kinana ne, kabilar Kinana, daga cikin kabilar ya fito, amma kuma shine sayyidu Mudlij. Shi Mudlij din ba kabila bace kenan, yanki ne kamar yadda muka faɗa. A farkon lamari bai musulunta ba, lokacin da Annabi sallam ya hijira ɗin nan bai musulunta ba. Kuma a sanda annabi, shine maganar da muke yanzu, bayan manzo sun fito da kogon Hira sun ci gaba da tafiya, to a lokacin ne da ya ji labarin wancan raƙumi 100 da aka saka ga wanda ya kawo ɗaya daga cikinsu ko dukansu, to shine ya fita neman su da niyyar ya ci wannan gasar, da niyyar ya ci wannan gasar. To lokacin da ya zo, to shine abin da za mu faɗa yanzu a cikin karatu. Fada'a alaihi rasulullah, sai manzo Allah sallam ya kira shi. Fasakhati yada farsahu fil ardi faqala rumitu innal ladhi asabani bi du'aikuma. Asali da ya zo sai dokinsa ya dinga kayar da shi. Malamai suka ce sai da dokinsa ya kada shi sau 4. Idan ya tinkaro annabi ya su kwano, sai dokinsa ya kada shi. Haka in ya ƙara sai dokinsa ya kada shi. To da wannan ya faru sai ya fahimci kai akwai wani abu. To a ƙarshen lamari ma sai ya kasance fasahat ya da farsahu fil ard, da ya wani yunkuri ya taho sai kafafun dokin nasa sai suka nutse a cikin ƙasa. Allah ya kama dokin ya kafe shi, kai ka ce katako ne ko ka ce fila ce aka zuba mata kankare ta zama a jikin ƙasa aka ya kasa motsawa ko ina. To shine sai yake cewa innal ladhi asabani bi du'aikuma, tabbas abin nan da ya same ni wallahi addu'a ku ce, da alama ku kai mun wata addu'a wani abu wannan abin ya same ni. Fad'ullaha li, to dan Allah ku yi min addu'a yanzu a wannan dokin nawa ya kuɓuta ya ci gaba da tafiya. Ya ce ni kuma wala kuma alayya an aridin nasa an kuma, ni kuma na fansar muku da kaina a matsayin zan ba da kariya, ba wanda zan bari ya ganku. Ni yanzu na haƙura da ni, kuma duk wanda ya taho zai ganku sai na bagarar da shi, ma'ana sai na kautar da tunaninsa ga barin hanyar da kuke kai. Ya gaya musu wannan. Fada'a lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa utlika.
Annabi ya addu'a, kawai dokin ya fito daga cikin wannan ƙasa. Wa sa'ala Rasul sallam an yaktuba lahu kitaban, sai ya roƙi manzo Allah sallam ya rubuta masa wani rubutu haka. Fa kataba lahu Abubakar fi adamin, sai sayyidina Abubakar ya masa rubutu a cikin al'adim, shine qat'ul adim, shine ganye haka. Wa raja'a yaqulu lin-nas, sai ya koma yana cewa mutane qad kufitum ma hahuna, ma'ana wannan abin da ya faru a nan ya ishe ku ku gane cewa wannan mutumin addinin gaskiya ke ɗauke da shi. Ma'ana shi yanzu ya shirya imani. Kuma da ya koma sai ya gaya wa mai mutanen Mudlij cewa abin nan da ya faru tun daga shi kun ga na fita ban ci nasara ba, to ya ishe ku. Wa qad jaa musliman ami hajjatul wada. To sai ya zama shi a Suraqatu bin Malik bai samu musulunta ba, ya ga wannan ayar amma Allah bai nufe shi da musulunci ba sai da hajjatul wada ta zo. Shine ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 11 bayan hijira. To a lokacin ne ya zo ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dafa'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya bawa manzon Allah alkitaba alladhi kataba lahu, wannan rubutun da ya ce annabi ya yi masa. To tunda annabi baya rubutu ko, sai Abubakar ya rubuta a madadinsa. To sai ya nuna manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ka tuna wannan rubutun gashi da kai min, wanda lokacin da ka fito hijira annabi ya ga wannan. Fa waffalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima wa'adahu wa huwa lidhalika ahlun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika masa wannan alƙawarin a lokacin. Wa marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masirati dhalika bi khaymatin. To wannan shine asalin takaitaccen labarin Suraqatu bin Malik. Wasu malamai suka ce zamanin gashi da suna Sayyidina Umar dan Khattab, lokacin da musulmai suka ciyo ƙasar Farisa, lokacin da ƙasar Faris ta dawo ƙarƙashin musulunci, Germany kenan. To aka kawo kayan sarkin Kisra wajen Sayyidina Umar dan Khattab, aka kawo su Madina. To sai Umar ya kirawo Suraka ya sanya kayan, yana cika alƙawarin Annabi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan alƙawarin cewa matuƙar ya ce idan har kana so na tabbatar da gaskiyar annabcinka, to ina so wata rana a ce kayan Kisra, wato kayan yaƙin da Kisra yake sakawa, to ina so in gansu a jikina. Haka Suraka ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai kaddara wato a cin garin Farisa da yaƙi bai yana raye sai bayan rasuwa, sai zamanin Sayyidina Umar. To da aka ciyo Farisa, aka sai Sayyidina Umar ya ce duk inda kayan sarki Kisra suke, wato aje a kawo su. To da aka kawo kayan yaƙin sai ya kira Suraka sai ya ce wannan shine alƙawarin manzon Allah a kanka, yanzu ɗauki ka saka. Ya saka kayan a jikinsa ya tabbai wannan tufafin Kisra ne. Ka san waye Kisra a lokacin? Kama ce da kai Trump a yanzu ko misali kenan. Eh, wai misali ne a ce da kai Trump, kaga duniya za ta girgiza, amma ban da ɗan Najeriya. Wato shi Allah ma in ya so ya zuban ma da daraja sai ya sa kai wani abu. Wallahi yanzu an daina ma tsoron Trump din a Najeriya gabaki ɗaya. Da kan yi maganar ya fi girgiza zukatan 'yan Najeriya kafin ma fiye da bayan ya yi maganar. Ko ba haka ba ne ba? Haka abin ya nuna, domin gaba ɗaya ma mutane sai suka ɗauki abin kamar ma wani kawai wasan yara kawai, wani ya waƙa, wani ya comment, haka aka yi ta mai da abin. Dan ka gane shi ɗan Najeriya ma na musamman ne. Allah ya samu dace. To haka Kisra yake da wannan, in aka ce Kisra to hankalin kowa sai ya tashi. Faris da Rum a wancan lokacin su ne suke wato takara ta ƙarfi da makaman yaƙi, amma hatta ƙasar Rumawa wato kawai ƙarfin hali ne, amma ta san wace ce Farisa. Kamar yanzu ne ka ce kamar misali Amerika da Faransa ɗin. Ai duk wannan abin da Amerika take, ai ta san ma era generation ɗinta ya ta san ma ƙarewa ne, ta kusan expire ne, shi yasa take wannan ci da buguzun ɗin. Amma ta san yanzu ana maganan Faransa aka ce Amerika, ai an san sun sani har a zukatansu sun san cewa Faransa ruwa wato ba sa yarinya ba ce in ka haɗa su biyu. To kaga wannan yake nuna maka hatta ma Rumawa a lokacin suna shakkar Farisa. To kuma ba a taɓa sarkin da a ƙasar Farisa ya girgiza zukatan 'yan adam ambatan sunansa zai sa jiki ya rawa irin sarki Kisra ba. To wannan ya sa Suraka yau manzon Allah ta haddi akan wannan tufafin na yaƙinsa, to kuma sai ga sa a jikinsa. Kaga ashe har bayan rayuwar manzon Allah, Allah na tabbatar da me da nagartar annabi da gaskiyarsa da alƙawarinsa har bayan baya raye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai da ya saka wannan tufafin sai ya ƙara gasgata abin da dama ya yi imani da shi.
Kuma Suraka, malamai suka ce ya yi tsawon lokaci domin bai rasu ba har zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. In ga zaka cewa kusan shekara 30 bayan hijira kenan. Shekara 30 bayan hijira, kuma ka ce shekara 23 ko da biyu bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu ne a wannan fitinar ta Sayyidina Usman, lokacin da Khawarijawa suka shigo Madina da nufin kashe Sayyidina Usman. To wasu malamai sun ce ya riga Usman din mutuwa, wasu kuma sun ce Sayyidina Usman ya riga shi mutuwa, amma magana mafi rinjaye sai da Suraka ya rasu sannan kuma aka yi maqtal Usman radiyallahu anhu wa arda. To wannan shine a taƙaice. To bayan ya rabu da su kuma sai ya zamto wanda ya zo biyo ta hanyar sai Suraka ya nuna masa cewa shi bai ma fa ga alamun wasu mutane ma sun zo sun wuce ta wato ta Mudlij ɗin nan ba, ta Bahyu Mudlij ba ma a buce ta yankin ba, tunda dama ya ce wala kuma ko wala kuma alayya an aridin nasa an kuma, ni kuma ne alƙawarin zan kange mutane ga barin sanin ma hanyar da kuka bi. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Suraka suka ci gaba da ainihin wato manzo Allah kai da Abubakar suka ci gaba da tafiya. Wa marar Rasul sallam fi masirati dhalika bi khaymati Ummi Ma'bad. To haka Annabi sallam ya ci gaba da tafiya har sai da ya zo khaima. An ce khaima lokacin Larabawa shine wato irin, an ce khaima shine kaga tanti ko ka ce gida ma zaka yi cewa gida, amma gidan da yake khaliyan anil balad, ya yi wajen gari sosai. Kamar yanzu ne in kana tafiya akan titi zaka je wani gari, a ni wani lokacin har mamaki nake, sai ka ce Allah ɗaya gari banban, sai ka ga ka wuce wani ɗan ƙauye, kafin ka zo ƙauyen ka share tafiya kusan kilomita 50 ko 60, kuma in ka wuce shi haka za ka ƙara wannan kilomita, sai ga gaba ɗaya gida biyu uku za ka gani kuma da mutane. Ɗan gefen gari sai ga gida ɗaya biyu haka, duk kewayen iya ganin ka babu wani gida, kuma haka wasu suke rayuwa a gurin. To irin wannan shi ake kira khaima, gida da yake wajen gari sosai, kuma sannan zaka samu ɗaya biyu uku ne. To Ummu Ma'bad sananniya ce wannan a cikin hadisai, Ummu Ma'badin radiyallahu anha. To sai Annabi sallam sai ya tsaya a gurinta, ita kuma wata dattijuwa ce mai dattako da kirki. Ita kawai ɗabi'arta shine duk Larabawa da suke bin hanyar Makka zuwa Madina sun santa, dabbobi gare ta, Allah ya sa musu albarka. To sai zan zamto tana tatsan nono tana ajiyewa, galiban idan matafiya suka zo sun galabaita da yunwa, babu guzuri ya kare, to tana shayar da su wannan nonon. Wannan shine alherinta ita kuma Ummu Ma'badin kenan. To Annabi sallam sai ya tsaya a khaimarta, ma'ana a tantinta. Wa ra'at min ayati nubuwatihi fi shati wa habliha. To a nan ne ta ga wata babbar mu'jiza da aya ta manzancin manzo Allah game da ashati wa habliha, akuyar ta da nonon akuyar. Manzo Allah ya zo gidan Ummi Ma'bad, wannan tarihi ne sananne duk an karanta, ɗalibai suna yi a Islamiyya. Da ya zo sai suka tsaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar sai suka nemi a ba su wani abu da za su sha, suna jin kishirwa da yunwa. Sai Ummi Ma'bad take cewa kash, ga baƙi na karamci. Haka ta ce, ba ta san su ba, amma sai ta ce ga baƙin karamci, amma kuma gashi babu nono, ga dabbobi sun tafi kiwo. Ma'ana tana ganin fuskar manzo Allah san wannan karimi ne, karimi ne wannan. Tace ga baƙin karamci, gashi babu nono. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa dhalika shat. Sai Annabi ya nuna wannan akwai, sai ce waccan akuyar fa? Ta ce a waccan ai mara lafiya ce, ai an daɗe ma ba a tatsi nono a jikinta ba, ba ta da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce Allah sarki, Allah ba ta lafiya. Da irin tausayi haka sai Annabi ya tashi ya dan je ya shafa akuyar, yana dan shafa ta yana a matsayin ba ta da lafiya. To a lokacin nan da manzo Allah ya shafa wannan akuyar, subhanallah, a take akuyar ta miƙe zumbur. Ummu Ma'bad ta ce wallahi akuyar nan ba ta tashi saboda tsabar rashin lafiya, ko tashi ba ta, da ƙyar ma ake samu a tattaba ta ci abinci ta sha ruwa, ba ta tashi. A lokacin ta yi zumbur ta miƙe, ta ci ko ta yi bulbul, nonanta ya cika. Ta ce wallahi tun da na fara tatsan nono jikin akuyar har ta koma ga Allah ba a taɓa rasa nono a jikinta ba. Tun da na fara, ta ce duk wani abu da ka san a gidana wani abu ne da za a iya zuba mishi abu ya ɗauka, kama daga drum ka dawo botiki ka dawo kofi ka dawo baho ka dawo koko. Ta ce komai na gidana in ka shigo kawai sai dai ga gidan fari kal, saboda komai nono ne a jiki, saman nonon yayi fari tas. Ta ce sai da ya zamto Abin da ya ƙara haɓaka dukiyar Ummu Ma'bad shine wannan nonon. Tun tana bayarwa sadaka wa matafiya, sai ta kai in ta taɗa sai dai a kai kasuwa a siyar, saboda in ba a siyar ba babu inda za a zuba wani. Shine ta ce fara wara'at min ayati nubuwatihi, ta ga aya da izina da mu'ujiza ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin akuyarta da nonon akuyar. Labnan kathiran, nono mai yawa, fi sanatin mujdibatin ma bahar al-uqul. Wato abu ne wanda ma bahar al-uqul, hankali ma ana baka misali sai dai a iya ma iya yadda zaka karɓa, amma ba za ka iya istidraki da riskar abin da ya faru din ba. To haka Ummu Ma'bad ta ga wannan tasiri na Annabi sallallahu alaihi wasallam na albarkar hannunsa sallallahu alaihi wa sallam. Za mu zo cikin sira, za mu zo yaƙe, maganar yaƙe-yaƙe, za mu zo yaƙin Tabuka, za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da ruwa ta yatsunsa sallallahu alaihi wasallam, ruwan da sama da mutum 1000 suka yi alwala da shi kuma suka sha, kuma bai kare ba. Yanzu kai wannan ya maka kama da wanda zaka ce shi kamar kowa ne fi sabilillahi, kamar kowa? Ai kai ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. To da sauran abubuwa da suka yi da za mu zo duka za mu ji su cikin tarihi insha Allah ta'ala. To wannan shine abin da ya faru. Sai malam ya ce faslun, na ga muna da ɗan lokaci, ya ce sabon fasali, dukhuluhu alaihi salatu wassalamu Madina, shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina. To a kenan yanzu annabi ya kusa shiga Madina, ko a ce manzon Allah ya tafi Madina. Yanzu dai duk abin da ya faru a hanya malam ya hakaito maka iya abubuwan, ba iya abin da ya faru ba kenan, amma an kawo maka abin da a tarihi zai iya baka wata izina da darasi da fa'ida, shine abin da aka kawo. Sannan kuma abu na ƙarshe da zaka fahimta shine ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira daga Makka zuwa Madina kilomita nawa? Kilomita sama da 1000. Domin ana maganar Makka zuwa Madina kilomita kusan 1400. Amma annabi haka ya shafe tafiyar nan akan dabba, akan taguwa. Kuma wannan da ya wannan tafiyar shine lamba ɗaya a gurin Allah. Idan da abin da za mu fita da shi na fa'ida ƙarƙashin wannan shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce irin rayuwar da Allah yake so. Shi yasa ya zaɓi rayuwar kuma ya zaɓi manzon Allah ya wannan rayuwar. Da wata rayuwar mafificiya gurin Allah, to Allah zai sa manzon Allah ya rayu irin wannan rayuwar ne sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata an fahimta. Ma'ana kaga ai in Allah na so ya sauƙaƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sai a ɗauke shi irin tafiyar da aka Isra'i da Miraji da shi ko kawai sai dai ya gan shi a Makka, a Madina kawai. To me yasa annabi ya wannan tafiyar? Ana so a nuna maka cewa sai an yi aiki ake cin nasara. Shine kawai ayar. Duk nasara tana biyo bayan aiki tukuru. Dan haka manzo Allah sallam zai ci nasara, wannan addinin zai karaɗa duniya, amma daga cikin aikin da za a yi shine sai an yi tattaki, sai an yi tafiya, sai an bi kwazazzabo, sai an taka tudu da rami, sai an ji ciwo, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Duka waɗannan abubuwan sai sun faru. Shi yasa Allah bai kaddara manzo Allah waccan tafiyar ba, sai aka biyo wannan uslubin dan kai da zaka zo a bayansa ka gane cewa in dai shi yayi irin wannan wahalar to ina ga kai. Wannan shine abin nan din. Sannan kuma a nuna maka tsantsagwaron rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya san zai kawo jirage, zai kawo motoci, zai kawo rocket rocket da hil duka, sai Allah bai kawo su zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka yi Amul Ramada, bayan Amul Ramada Sayyidina Umar ya daina cin abinci, sai ya tabbatar kowa a Madina duk wani talaka ya ci abinci. To bayan Amul Ramada ta dan sassauta, an fara samun yalwar abinci, an yi noma da sauransu, an shigo da abinci. To sai wata rana aka kawo Sayyidina Umar abinci haka mai dan kyau lafiyayye har da nama a ciki. Da ya buɗe ya gani sai ce me wannan? Sai ya tambaye ce me wannan? Saboda shi rabon ma ya ma saba da abinci mara daɗi. Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin. Sai aka ce ya Amirul Mu'minin, ai an dan samu sassauci a Madina. Ce ya kamata ka dan dinga cin abu mai dan kyau kai ma, saboda duba ka gani. Shi yasa aka rawaito a tarihi ruwaya guda biyu. Aka rawaito, an tambayi Sayyidina Ali radiyallahu an da kuma wani cikin sahabbai, na manta sunansa. Shi Sayyidina Ali da aka tambaye shi ya Sayyidina Umar yake, sai ya ce ai Sayyidina Umar fari ne tas, har kai ka ce idan kalli fuskarsa irin farin nan wanda kamar jini, kamar jini zai fito.
Irin kamar ka ce fararen mutane kal haka, irin mutanen Iran ɗin nan. Wani kuma da aka tambaye shi cikin sahabbai ya sifar Sayyidina Umar, sai ya ce ai Sayyidina Umar baki ne, kamar ka ce wankan tarwada. Malamai suka ce da wanda Sayyidina Ali da wannan dukkan su kowa daidai ya faɗa. Ce Sayyidina Umar jajawur ne kamar bature kafin ayi Amul Ramada, kafin kuma ka ce kafin manzo Allah ya wafati. Amma tun daga rasuwar manzo Allah Sayyidina Umar gaba ɗaya ya canja, komai nasa ya canja. To shine bayan Amul Ramada da wannan cin abincin da ya daina yi da wannan yunwa da yake ɗauke da ita, to shine fa Sayyidina Umar duk ya dawo ya koɗe wannan farin gaba ɗaya, ya zan babu shi, ya dawo wankan tarwaɗa haka. To shine shi wannan mai ruwa yake cewa ai yana faɗar wannan launin nasa bayan Amul Ramada, shi kuma Sayyidina Ali yana faɗa tun lokacin suna sahabban Annabi amma sallallahu alaihi yana raye. To haka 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 suka faɗa. To bayan lokacin da mahalli shahidi shine lokacin da ake tambaye Sayyidina Umar, ake ce da shi da aka mai wannan abincin, sai ce mai wannan, sai aka gaya mai ya kamata ya dinga cin abu mai daɗi. Sai yake cewa wallahi, ya ce ba zan ci ba. Ya ce ku sani fa ina da wasu mutum biyu da suke gabana nake so na kamo su, idan na canja daga yadda suke ina jin tsoron kada na same su. An gane me yake nufi kuwa? Ya ce ma'ana Annabi ya tafi, Abubakar ya tafi, burin Umar ya je ya riski manzan Allah da Abubakar. To Annabi da Abubakar ba su ci irin wannan abincin ba, idan ni Umar na ci, ba kwa tunanin Allah ya hana na haɗuwa da su a gaba saboda na saba wa sunnar su? Ku duba ga abinci fa, a abinci abinci, amma Umar yana jin tsoron kar ya saba sunnar Manzan Allah a cin abinci. Annabi bai ci irin wannan ba, dan me za ku kawo min? Ce ina da mutum biyu da suka gabace ni, ina burin na riske su, kar ku sa Allah ya hana ni cin musu a inda suke a yanzu saboda na canja, na saba daga abin da suka tafi akai suka bari. Yanzu wanda a cin abinci ya ƙi cin wanda manzon Allah bai ci irinsa ba, shi kake tunanin zai zo ya aikata abin da Annabi bai aikata ba? Shi kake tunanin zai yaudari manzon Allah ya zalunci addinin Annabi bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ban sani ba ko masu suka sahabbai ko dai ba su san irin wannan riwayoyin ba, ko sun ɓoye ba sa rawaitowa, ko ba su yarda da su ba. Dole a samu ɗaya cikin waɗannan. In kuma babu wannan, to kaga kenan duk babu ɗayan wannan daga ciki kenan. Kaga kenan kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda wa narithu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. To bari mu dan fara koyaya sai mu tsaya gabar. Malam ya ce wa qad kana balagal ansar makhrajuhu min Makka. Labari ya je wa al-ansar mutanen Madina, makhrajuhu cewa manzon Allah fa ya fito min Makka, daga Makka ya taho, sun samu labari. Wa qasduhu iyahum, kuma inda Annabi ya nufata shine wajen su. Fakanu kullu yawmin yakhrujuna ila al-harrati yantazirunahu. Tunda Annabi aka ce ya fito, kullun sai sun fito ila al-harra, zuwa cikin tsananin zafin rana, yantazirunahu, suna tsimayin ko manzon Allah zai zo yau. Zamani ne babu waya ko babu duk wata na'urar sadarwa, balantana ya ce yanzu gani ina waje kaza ko. Amma yanzu kana Saudiya, ka je umara, zaka dawo gida, za ga iyalinka gobe za mu taso ƙarfe kaza, kama turo musu ticket ɗinka, a yanzu muna airport kuna chatting, a gama a jirgi, a har ya zama motar da za ta zo ta ɗauke ka airport ta riga ka zuwa. Saboda me? Saboda ittisal, ana communicating. To su can babu. Sannan Annabi shi da Abubakar ne, ballantana da su uku ne sai a ce to na ukun tafi Madina ka ce ga mu nan ko. Kaga Annabi ai ba zai ce Abubakar tafi ba saboda su biyu ne. To da haka babu wani ittisal, sai suka zaɓi sun gwammaci kullun su fito su tsaya a ranar su tsimaye, saboda da a ce manzon Allah ya zo ba a tarbe shi ba, gwara su yi ta tsimayinsa kullun har rana ta faɗi su tabbatar bai zo ba sai su koma gida. Haka suke yi. To amma sai Allah ya saukar da wata izina kuma, ran da Annabi zai zo kuma sai zam sun tafi gida. Shine za mu faɗa. Falamma kana yawmul ithnain athani ashara min Rabi'il Awwal, ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ala ra'si 13 sana min an-nubuwa, cikin shekara ta 13 bayan annabta, wa fahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ishtadda duha, sai manzo Allah ya isa Madina lokacin da hantsi yayi ƙarfi, ma'ana lokacin sallar walaha, amma hantsin yayi ƙarfi da yawa, kamar kace 11 na safe ko 11 da rabi, shine ishtadda duha. To a lokacin ne wa kana Qad kharaja al-ansaru yawma idhin. To lokacin mutanen al-ansar sun fito, falamma tala alaihim raja'u ila buyutim. Lokacin da rana ta dan yi zafi suka fara jin sai suka koma gida. Shine bayan wannan 11 din. To suna komawa gida, wa kana awwalu man basara bihi rajulun min al-yahud. Farkon wanda ya fara hango manzon Allah wani mutum ne cikin Yahudawa, shine min al-yahud. Wa kana ala sathi utmihi, yana kan saman rufin gidansa ya shanya amfanin gona. An gane? Ya shanya amfanin gona haka. Ago ne yake nuna maka in kana son ka ga irin rayuwar manzon Allah da sahabbai, to ka je ƙauye yanzu. Ko ka je ƙauye, anan zaka ga kwatankwacin irin rayuwar annabi da sahabbai, kwatankwacin rayuwar mutanen ƙauye. Yanzu ne mutum zai cire riɗinsa a ƙauye ko ya cire soɓo, sai ya hau kan kwanan gidansa ya shanya. To wannan bai yahudan ya hau yana aikin wani abu na hatsi da ya ciro daga gona, sai ya hango manzon Allah daga nesa da Abubakar radiyallahu anhu. Fanada bi a'la sautihi, sai ya kira da mafi girman sautinsa, saboda ya san yadda mutanen nan musulmai suke ta kwaɗayin zuwan manzon Allah, kullum suna fitowa. Da haka ya ɗaga murya, ya bani qailata hadha jaddukum alladhi tantazirunahu. Ya ku bani qaila, ga wannan kakan naku ko baban naku da kuke jiran zuwansa. Yayi amfani da jaddukum wai ya nuna in dai ba ubanka ba, ba wanda za ka yi wannan jiran, kullum kana jiran ya zo. To ga wannan baban naku ko kakan naku da kuke ta jira, gashi nan ya zo. Ina fata an gane. Fa kharaja al-ansaru fi salahihim wa hayyuhu bi tahiyyatin nubuwa. Da haka sai suka fito kwansu da kwarkwata, aka taru suka tarbi manzon Allah da gaisuwa irin ta annabta. Wa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Buqa. To sai manzon Allah ya sauka a garin bi Quba, bi Quba'in kai, a garin Quba. Da ya sauka a Quba, ala Kulthum bin al-Hadam, wajen wani da ake ce masa Kulthum ibn al-Hadam. Wakila, a wata fadar kuma aka ce a bal ala Sa'ad bin Khaythama. A manzo Allah ya sauka ne a Quba gurin Sa'ad dan Khaythama. Waja al-muslimuna, malai ce musulmai sai suka zo a Quba, yusallimuna ala rasulillah, suna sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aktharuhum lam yarahu ba'du, amma da yawan su basu ga manzon Allah, basu taba ganin sa ba. Wa kana ba'duhum aw aktharuhum yazunnuna Ababakar li kathrati shaybihi. To a lokacin da suka zo suna sallama ga manzon Allah, kafin su ga annabi Abubakar suke fara gani. To da haka tunda basu taba ganin manzon Allah ba, su san shi ba, to sai ya zama aktharuhum, galibin wanda suke tahowa daga Madina su taho Quba, to su kuma suna tunanin Abubakar shine manzon Allah. Da haka yazunnuhu Ababakar, suna tunanin ashe Abubakar shine annabi, li kathrati shaybihi, saboda yawan furfurar da take fuskar sayyidina Abubakar, yawan furfurar da take fuskar sa. Wannan sai yake nuna mana ashe sun kasa haƙuri manzon Allah ya ƙarasa Madina, sai suka me? Sai suka dinga zuwa Quba. Kuma malamai sun yi bayani akan cewa tazarar da take tsakanin Quba da wato ainihin da tsakaninta da Madina da Quba tafiya ce ta wato kilomita 2.5, kilomita 2.5. Haka wasu malamai suka kiyasta tsakanin masallacin Annabi na Madina da masallacin Quba tafiyar 3.5 kilomita ne, afwan, 3.5 kilomita 3.5, shine kamar kimanin mil 2 a yanzu. Idan kuma zaka auna tafiyar da mintuna, malamai suka ce tafiya ce ta kimanin minti 30 zuwa 40 a kafa, tsakanin masallacin Quba da kuma asalin masallacin Annabi a ƙwaryar Madina. To haka suka dinga tahowa tunda sun ji Annabi yana Quba a wajen Sa'ad bin Khaythama, sai suka dinga zuwa yusallimuna alai. To da suka zo, tunda ba su san Annabi ba, sai suka dinga tsammanin Abubakar Annabi ne kafin su ganshi. To da Abubakar ya ga haka, falan mashtadda al-hur, lokacin da zafi yayi tsanani, qama Abubakar bi thawbin yazillu ala rasul, yuzallilu ala rasul sallam. Sai sayyidina Abubakar ya ɗauki tufafinsa, subhanallah, sai ya dinga ya kara a saman kan manzon Allah, yana sama mishi inuwa, yana sama mishi inuwa. To a lokacin nan fatahaqqaqa an-nas hina idhin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin wasu malamai suka ce a da suka zo gaida manzon Allah, ba wai annabin ne basu gani ba, sun gan shi, amma sai suka yi tsammanin Abubakar shine manzon Allah ba annabi ba, saboda Abubakar ya fi manzon Allah furfura a fuskarsa a lokacin. Ashe kenan ne yake nuna maka furfura alama ce ta dattako, furfura alama ce ta duk inda aka mutum a girmama shi. Ga annabi ga Abubakar, amma sai suka dinga tunanin Abubakar shine manzon Allah, saboda ai shine mai alamar furfura a jikinsa fiye da manzon Allah. To amma ba su gane cewa manzon Allah shine sarkin ba, sai da Abubakar mai furfurar sai ya ɗauki tufafinsa yana bawo yana sa wa manzon Allah inuwa. To lokacin ne fatahaqqaqa an-nas hina idhin Rasulullah, suka gane ashe fa ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wa sallam. To ina ga sai mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Kawai dai abin da za mu ɗan ƙarashe a minti ɗaya biyu shine tunda maganar Quba ta shigo. Quba, kamar yadda yanzu muka faɗa, Quba wani guri ne kafin shiga Madina, 3.5 km kafin ka shiga Madina. Misali yanzu za mu iya cewa daga nan zuwa Kankare, zuwa ƙarshen U-turn ɗin biyu ke nusa, za mu iya ce masa 3.5 km? Za mu iya cewa ya kai? Bai kai ba? Ko ya fi? Na? Daga Kwari zuwa nan 3.5 km ne? A kafa ba? E, misali kilomita daga nan mu ce mutum ya hau titin New Site, in ka je ƙarshen U-turn inda wannan abin da ya raba titi ya ƙare na New Site, daga nan zuwa nan ya kai kilomita 3.5? Bai ma rijiyar zaki ba mako? Nan ma'ana can ya ma fi kenan. Yau wato kusan kamar dai haka. Misali ka ce mutum ya shigo Kano sai ya tsaya a daidai ƙarshen fitila ta New Site, kuma inda ya nufo zai zo misali ka ce layin ɗorawa yan kifi. To kaga misali ka ce 3.5 km. To haka Quba take kafin ka shiga Madina. To anan annabi ya fara tsayawa. To wannan Quba anan ne Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo Allah ya fara asasa masallacinsa. To insha Allah in muka zo sati mai zuwa za mu ji yadda aka asasa wannan masallaci na Quba da kuma abubuwan da suka biyo baya ƙarƙashin wannan, har ma da wata qadiya da ta zo cikin Qur'ani game da mas'alar masallacin da izinin Allah. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure ko tuntuban harshe daga mu ne da shedan, Ubangiji Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.